الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin 19 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1444, daidai da 10 ga watan Afril shekara ta 2023. Wannan ne karatu na 49 cikin tafsirin ayoyin Suratu Sad. Tare da abin da muka ambata a jiya, mun karkare tafsirin ayoyin Suratu Sad, sai dai akwai wata kingin matsala ƙwaya ɗaya da muke ganin dacewa da kuma cancantar mu faɗakar da al'umma a kanta. Ita ce matsalan da Allah Madaukin Sarki ya umarci mala'iku su yi ma Annabi Adamu sujada. To, kafin kai tsaye mu dasa akan abin da muka gabatar a jiya, nasiha ce zan so gabatar ma malamai, iyayen al'umma, da ku ji tsoron Allah. Kun ga musulmi a duk inda suke, amanan Allah ne a hannunku, kuma suna girmama ku da kimanta ku sakamakon umarnin da Annabi ya ba su, cewa ku ne fitilan al'umma, ku ke haska musu. Kada ku siyasantar da al'amarin addini. Waye gari ka san abu kaza gaskiya ne, daidai ne, amma kai ba wannan layin ka kama ba. Ka sani waɗannan mutane da ake ce masu ɗalibai ko muridai ko mabiya ko 'yan goyon baya, ba kai ne mahalicinsu ba, sannan ba al'ummanka ba ne. Bayi ne na Allah, al'umma ne na manzan Allah. Ku fito fili ku faɗa masu gaskiya. Kar ku ɗauki ɗabi'a irin na malaman Banu Isra'ila, ku ga gaskiya ƙarara ku ɓoye don wata manufa. Su ma da suke wannan aiki Allah bai ba su ba, sai dai umarci Annabi Isa da Annabi Dawud su tsine masa albarka. Shi yasa wannan matsala da muke tattaunawa, malamai sun kasu gida biyu a kanta. Kashin farko suna wa'azi akan a bari. To amma kiran da muke yi shine a yi wa'azin bil hikimati wal mau'izatil hasana, a sa kalmomi ingantattu, nagartattu wajen jawo hankalin mutane ta hanyar a bayyana masu haɗarin amfani da waɗannan gaɓoɓi da ake bauta ma Allah da su wajen bauta ma wani Allah ko girmama wani Allah. Mu musulmi muna da tsari kuma komi muna da shi. Idan ka haɗu da mai girma, mai kima, mai daraja a wurinka, abin da aka umarce ka da shi shine musafaha, miƙa mai hannu ku gaisa. Mahaifinka ne, ƙanin mahaifinka ne, a sarkinka ne, a shugabanka ne, a koma waye. Wannan doka ne daga wurin wanda ya fi kowa, shine manzon Allah. Kuma ya faɗi alherin da ke cikin wannan shine in kun gaisa, daɗewan hannunku a haɗe, to daɗewan kankara da kakkaɓa da zubewan zunubanku. To ya kamata mu kula da wannan. Akwai wanda su kuma ba malamai ba ne, gaskiya suna sha'awan irin wannan ne. Su dai su ga mai kima, mai daraja, mai mutunci ya ƙasƙantar da kanshi a wurinsu ya duka, to wannan yana masa daɗi. To ku sani an hana. Wanda ake duka ma a gaishe shi shine Allah, da sarki da shugaban ƙasa da gwamna da malami da mai daraja da kowaye, shi ne aka ce ya riƙa sauka da tashi yana mai girmama Allah, yana gaishe shi. Saboda duk abin da za a yi, mu yi ƙoƙari mu nemi abin da yake cikin nassi.
Kai malamin ka faɗi gaskiya, ba ka mara ma abokin hamayyanka ne a aƙida ko a ƙungiya ko a kaza baya ba, kai ka bi nassi, kuma Allah madaukin sarki zai taimake ka. Amma cin da 'yan wancan tsallaken su ne suke da wannan fahimta, mu ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai mun yi faɗa da wannan. A'a, Allah, in dai gaskiya ce, to ita kaɗai za ta yi aiki a kanka. An fahimci wannan da kyau? Kalli ƙarfin mulkin Fir'auna da ya ja da gaskiya, bai je ko'ina ba, ta zubar da shi. Sannan ka kalli ƙarfi irin na sarki Namrud, ku ga yadda Allah ya yi da shi. Makirci irin na kafiran Makka da suka ja da gaskiya, sai da suka yi tattaki har wurin sarki Yarakal, gaskiyan ta biyu su ta kayar da su. Shi yasa idan abu ya tabbata a nassi, ko da ba layinka ba ne, ka faɗi gaskiya ne kawai wannan, kuma ka tsaya kanta ka taimake da sai Allah ya taimake ka. Domin taimakon gaskiya taimako ne na Allah. In tansurullaha yansurukum, sai ce wa yuthabbit aqdamakum. Wannan shine nasiha ta ga malamai magada annabawa, alherin al'umma. Ku fito fili ku fayyace ma al'umma gaskiyan wannan al'amarin, ku zauna lafiya. Amma sai mun saba ko don su wani, haba mana, haba mai addini, ina ruwanka da wani? Gaskiya ce, faɗi ta, gaskiya ce kawai, ka goyi bayanta, ka kare ta, sai Allah maɗaukin sarki ya zama tare da kai. Duk ƙarya da za ka yi ko to mashe ka baya za ta yi, zubar da darajanka za ta yi, Allah wulaƙanta ka za ta yi. Allah ya sauwaka. To shine malai ya ce wa iza taqarrara kaunu sujudi li ghairi Allah ta'ala shirkan billah. Idan ya zama wannan al'amari ya tabbata, wanda kuma a tabbace yake, yin sujjada ta hanyar ɗora goshi a ƙasa ga wani wanda ba Allah ba shirka ne, to fayanbagi an nufarriqa baina sujudil ibada wa sujudit tahiyya. To ya zama wajibi mu ware ma al'umma tsakanin sujjada ta ibada da kuma sujjada ta gaisuwa ta al'ada. Fa amma sujudul ibada faqad sabaqa al hadith anhu. Kai goshi ƙasa dangane da abin da ya shafi ibada, mun gabatar da hadisin Annaba a haka, ba a makowa sai Allah. Amma kaga kana tsaye za a gaida wani, sai kai haka, ka rankwafar da wuyanka, ka kwantar da haɓanka, ko ka lankwasa bayanka, to wannan ma ana kiran shi da sujjada. Kamar yadda Allah ya yi magana da Banu Isra'ila, ya ce wadkhulul baba sujjadan. Ka je duk tafsirin da zaka duba, za su ce maka munhani ru'usihim, suna masu rankwafar da wuyayensu ne, domin ba zai yi su kwanta suna darzan goshi a kan ƙasa suna shiga ƙofan gari ba. Abin da ake nufi da sun koyar da kai, kaga wannan ita ce sun koyar da kai da sunan sujada domin gaisuwa. To sai ce wa amma sujudu tahiyya faqad kana sa'igan fi shara'i'i as-sabiqa. Yin sujada ta hanyar sa goshi ƙasa ko abin da Yarbawa suke kira da dubali, haka ne, a kwanta a flat a ƙasa saboda gaida wani, to wannan abu ne mai kyau, amma a shari'an waɗanda suka zo kafin mu. Domin a zamanin Annabi Yusuf, Allah ya ce wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. An gane wannan da kyau ku? To a shari'ansu can ba a soke masu wannan ba, abu ne mai kyau. Amma a shari'an mu nan, to sai annabinmu ya soke. An gane wannan da kyau ku? Kuma Allah yana da ikon haka, domin ma nan min ayatin ai tana nan. Sun masara muharraman ala hazil umma. Irin wannan sujada domin gaisuwa sai ya zama cikakken haramun ne a cikin wannan al'umma. Fahuwa ma'asiyatun lillahi ta'ala, yinta to laifi ne gagarumi ga Allah. Faminal ma'alumi Anna sujudal ibada alqa'imu ala khudu'in wa dhillin wa taslimin wal ijlali lillahi wahdahu huwa min at-tauhid alladhi ittafaqat alayhi da'watu rusul. Kun ga abu ne sananne, sujjada na ibada to al'amari ne wanda ya shafi ƙanƙan da kai da sallama ma Allah maɗaukin sarki. To wannan tauhidi ne da dukkanin manzanni suka haɗa kai. Allah kada yake ma. Wa in sarafa li ghairihi, in ku aka ɗauki sujjada ta ibada aka yi ma wani Allah, fa huwa shirkun wa tandid, wannan shirka ne da kuma sanya ma Allah maɗaukin sarki kishiya. Walakin law sajada ahaduhum li abin, da za a samu wani ma mahaifin shi sujjada, aw alimin, ko ma wani malamin shi sujjada, aw nahawahuma, ko makamancinsu, kai ma sarkinka sujjada, wa qasduhu tahiyya, amma manufanka kawai gaisuwa ne, wal ikram, da girmamawa, fa hazihi min al muharramat, to wannan ya aikata haramun babba, allati duna shirk, bai kai ga shirka ba. Ba ka cewa wanda kawai ya duka ya gaida wani ka ce ya zama mushriki, abin da ya yi haramun ya yi. An gane wannan da kyau ku? Idan da zai yi sujjada da nufin ya gaida wani ba ibada ba, haramun ya yi. An fahimci wannan da kyau ku? Wannan abin da ya yi babban laifi ne da siya tuba, sau da ya saba ma addinin da annabi ya zo da shi. Domin kamar yadda muka karanta, ɗaya daga cikin sahabbai ya yi ma annabi wannan, annabi ya ce, ma me haka? Ya ce, ai da muka je can inda ka aika mun ga ƙanana haka suke ma manya saboda girmamawa. Annabi ya ce ba daidai ba ne. Da zan umarci wani ya irin wannan abin da ka yi, ya ce da mace na umarta duk in za ta gaida mijinta to ta duka. An gano wannan? To annabi bai ce ba. Amma in qasada al-khudu wal qurba wa dhilli lahu, amma idan yayi nufin kankan da kai da neman lada ne dangane da duka wannan ko sujjada da yi ma malamin shi ko mahaifin shi ko surukin shi ko wani sarki nashi, fa haza mina shirki, wannan shirka ce karara. An gano wannan da kyau ku? Walakin law sajada li shamsin, haka da mutum zai ma rana sujjada, au qamarin ko wata, au qabarin ko kabari, fa mithlu hadha sujud la yata'atta illa an ibada. Irin waɗannan sujjada to lalle ana yin ta da nufin ibada ne ba girmamawa ba. Wa khudu'un, da kuma ƙanƙan da kai, wa taqarrubun, da neman kusanci, fa huwa sujudin shirki, wannan sujada ce ta shirka kai tsaye. Ka tasa rana kana sujada ko wata ko kabarin wani babba daga cikin malamai masu daraja, to wannan gaba ɗaya shirka ne. Wa ilayka tawdihu zalika min khilalin nusus taliya, malici ga bayanai da za a zo ma al'umma da shi domin a faɗa ku. An gano wannan da kyau ku? Waɗannan abubuwan dole ne a tsaya mutane bayani a kansu. Idan ka tashi ka je fadodonmu na musulunci, faɗin sarki kaza mai daraja, sarkin musulunci, ka je kaza, ka je kaza, za ga wannan musuluncin ba aiki da shi a wurin. Duk wanda ya zo sai ya zibi domin ya girmama su. To wannan zibe wanda ake yi ba zubewa ne na durƙuso na ibada ba, na girmamawa ne, to haramun ne. Kamata yi mai girma sarki mai daraja mai kima, kakka taimaki talakawanka wajen saɓon Allah. Wa ta'awanu alal birri wa taqwa, ka taimake su wajen su zama mutanen kirki masu bin annabi. Duk wanda ya zo ka miƙe ku gaisa da shi, ci Allah ya maka albarka. Wannan sai ya fi natsar da zuciyarsu da gamsar da su, saboda wanda ya fi ka daraja, manzon Allah, gaisawa yake da mutane, yana masa addu'a, khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biya, sai ce wa salli alaihim. An gano wannan da kyau ku? Sannan waɗanda suke ma annabi mubaya'a, ai Allah madaukin sarki ya ce yadullahi fauqa aidihim, gaisawa annabi yake da su. A duniyan nan ko Allah bai taɓa yin wani bawa mai darajar manzon Allah ba ai.
Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wannan dukuno, wannan kwanciya, wannan shirme, ba abin da zai fa'idantar sai dai taimakon mutane akan kangare ma Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku hana su kawai, ba wani abu ba ne, kuma sauta ba za ta faɗi ba. Sauta na nan a yin da take. Amma a karantar da su sunnan Annabi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana wannan abu ne. Kun gane? Shi ya hana ni. Shikenan kawai magana ya ƙare. To ai an saba a gargajiya, a al'ada, haka aka taso iyaye da kakanni. Sai a ce to mun yi amending wannan tsarin, an maye gurbin shi da sunnar Manzon Allah. An gane wannan da kyau ko? Shikenan magana ya ƙare. Ai a cikin sarakunan da akwai waɗanda su matsalansu ko ba wai tsuguno ba ne, su kuma tsayuwa ne. Sarki na zaune, duk wanda suka zo zaman fada su kuma suna tsaye. Duk wanda zai gaida sarki a tsaye zai tsaya kyam, sai lokacin da aka bashi izinin tashi ya tafi. Su kuma nasu girmama wanken. To shi ma wannan laifi ne. An gano wannan da kyau ko? To wanda ya fi illa da ake shi ne wanda ake ma malamai. Domin su malamai nasu yana da alaƙa da addini, yana da alaƙa da neman kusanci, yana da alaƙa da Allah kai tsaye. To wallahi malamai, in ba ku hana mabiya, masoya, 'yan goyon baya wannan ba ku za ku kai kanku ku baro, bayan dama kun kai su kun baro su tuni. Allah ya sauwaka. Malai ce ya ƙola Allah ta'ala wa rafa abuwaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. Ayaka Allah ya gaya man dangane da matsalan Annabi Yusuf ko lokacin da iyayen shi suka zo bayan tsawon lokaci ba sa tare da shi har ya samu gwamnati. To da suka zo da 'yan uwan shi da kowa, ya ɗora iyayen shi a karagan mulki, suka ga duniya, suka ga annabta, suka ga komi ya tabbata, sai suka faɗi, sai suka yi sujadan gaishe shi. To wannan shi ake ce ma shar'u man qablana, shari'a ce ta al'umman da suka gabace mu, za ta iya zama shari'ar mu idan Annabi ya sa mata hannu, ba za ta zama shari'ar mu ba in Annabi ya soke ta. Domin Allah maɗaukin sarki na cewa alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai ce mi? Nazzala alaikal kitab bil haqqi musaddiqan. Kun ga da Allah maɗaukin sarki ya ce mun saukar maka da Alƙur'anin nan wanda yake tabbatar da dukkanin dokokin da suka zo kafin kai, sai ce wa anzala Taurata wal injil, sai ya saukar da Attaura da Linjila, amma sai masu wani irin kirari da cewa min qablu hudan linnas. A da su ake wa'azi da su a shiryar da mutane, su ne littattafan shiriya da Allah maɗaukin sarki ya ba al'ummomin da suka zo kafin kai. Amma a yau wa anzalal furqan, an saukar da Alkur'ani yanzu shine almuhaiminu alaihima, shine abin yi, shine ɗan yayi. Yanzu dokan da ke cin Alkur'ani dole wanda yake bin Injila ya bari ya bi Kur'ani, wanda yake bin Attaura dole ya bari ya bi Kur'ani, mai bin suhufi Ibrahima wa Musa dole ya bari ya bi Kur'ani, wanda yake bin Zabura dole ya bari ya bi Alkur'ani. Haka bayan dawon Annabi Isa shi ma da Kur'ani zai aiki. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa yanzu Alkur'ani shine littafin yayi, abin da ke cikin shi shi kaɗai ne Allah ya yadda abi, kuma shine annabin da littafin shi zai dire har zuwa tashin alkiyama. Jama'ar Annabi, kuna gano wannan da kyau ku? Shi yasa magana akan tauhidi, in ba Allah ya taimake ka ba, in ka ji ana faɗi sai ka ji kamar ana saranka da gatari. Allah madaukin sarki ya kyauta. Ya ƙoli Ibnu Atiyya fi ma'anar sujud. Ibnu Atiyya a cikin tafsirin shi ya zo yana bayani cewa in aka ce sujada, me ake nufi? Ya ce waktulifa fi haza sujud, malamai sun yi saɓani dangane da ita dai sujadan nan. Faƙila kana kalma a huɗu inda na min wada'il wajhi bil ardi. Aka ce sujada Shine sa goshi a ƙasa, kamar yadda abu ne wanda yake sananne a cikinmu. Yanzu misali a nan Najeriya, idan musulmi ya ce na yi sujada, abin da yake nufi ya sa goshin shi a ina? Idan kafiri ya ce mun je sujada, yana nufin ya sa goshin shi a ƙasa? Na'am, me yake nufi? Sun je addu'a. An gano wannan da kyau ku? To kaga yanzu sai an maka bayanin, idan kana cikin musulmi ka ce sujada, ga abin da suke nufi. Kana tsallakawa da'iran kafirai, su kuma sun ce sun je sujada, abin da suke nufi sun je addu'a. An fahimci wannan da kyau ku? Yawwa, to shine sai mala yake cewa waƙila bal duna zalika karruku'il baligi wa nahwihi. Duk wanda ya rankwafar da bayan shi ya kusa ga ruku'u, to shi ma wannan ana kiran shi da sujada. Mahama kana sayruhu tahiyyatihim lil muluki fi zalika zaman, duk yanda al'amarin ya kasance, kamar yadda suke masarakuna, ka sa akwai sarkin da an je gaishe shi ba kaiwa ƙasa ake yi ba, za a duka ne kamar ruku sai a haka. Kun gano wannan da kyau ko? To shi kuma wannan iyakan girmamawan kenan. Duk wanda ya shigo sai ya zo dab dab dab, akwai inda aka yi iyaka, to zai ci birki kawai sai mai laɓe haka sai ya ɗaga. To wannan shine gaisuwan. To wannan rankwafawan baya ya kwanta ya dab da ruku'u, shi ma ana kiran shi da sujjada. Wa ajma al mufassiruna anna dhalika sujud ala ayyi hay'atin kana. Yace dukkanin malaman tafsiri sun haɗu akan sujjada, shin an kai goshi ƙasa ko ba a kai ba, a dukawa aka yi aka rankwafar da kai bai taɓa ƙasa ba aka ɗago. To suka ce kowace irin hai'a ce, fa inna ma kana tahiyya la ibada. In dai an yi ta da sunan gaisuwa ne na al'ada ba ibada ba, ana kiranta sujjada. In ko ya zama ibada, to ya zama shirka. In ko na gaisuwa ne, ta zama haramun babba. Malici ƙala Qatada hazi kanat tahiyyatul muluk indahum. Irin wannan rankwafawa shine gaisuwan sarakuna a wancan lokacin. Da musulunci ya zo, da sarki da siriki da uba da malami, sai manzon Allah ya ce mu kuma namu gata. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sai mu zubar da na jahiliya, sai mu kama na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani na cikin tafsirin Ibn Atiyya a juz'i na 9, shafi na 377 da 378. Haka al-Imam al-Qurtubi a cikin Aljami li Ahkamil Qur'an a juz'in farko, shafi na 293, da juz'i na 9, shafi na 295, duk ya kawo shigen irin wannan bayani na al-Imam Ibn Atiyya. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa idan mutum ya zo sai ya irin wannan dukawa domin gaida sarki, ko domin gaida mahaifin shi, ko domin gaida wani mai daraja mai kima a wurin shi, ba ka itilaƙin shirka ko kafirci kai tsaye kan shi, ka mai wa'azi akan yayi haramun. Amma in ya furta ko ya tabbata yin haka domin ibada ne, to shine ya canza addini. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa yaqulu Ibn Kasir fi tafsir hadhihi al-aya, al-Imam Abul Fida Ibn Kasir ad-Dimashqi a cikin tafsirul Qur'an al-Azim ya ce, wa qad kana sa'igan fi shara'ihim, al'amari ne tabbatacce cikin shari'o'in da al'ummomin da suka zo kafin mu, idza sallamu alal kabiri yasjuduna lahu, duk sanda suka shiga wajen wani babba mai kima da daraja a wurinsu, to sujada suke mashi. Walam yazal haza ja'izan fi ladun Adam ila shari'ati Isa alaihi salam. Haka abin ya zauna tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa zamanin Annabi Isa, to sujjada suke ma manyansu, shari'an kuma bata hana ba, abin da suke a wancan lokaci daidai ne. Faharrama haza fi hazihil milla. To a cikin addinin Musulunci ne manzon Allah da ya zo sai ya haramta.
Waja'ala sujud mukhtassan bi janibin rabbi subhanahu wa ta'ala. To sai aka ware sujjada wannan ta Allah ce shi ɗaya. Haza madmun qaulu Qatada wa ghairuhu. Wannan ita ce maganan da al'imamu Qatada da zantuttukan malamai da suke shigen nashi ta ƙunsa. Ila an ƙala wal ghardu anna haza kana ja'izan fi shari'atihim. Manufan abin da dai ake son a bayyana maka a nan shine a cikin al'ummomin da suka zo kafin mu, to yin haka daidai ne. Walihaza kharru lahu sujjada. Da wannan ne yasa sanda iyayen Annabi Yusuf suka zo sai suka faɗi suka yi mai sujjada, domin yin haka daidai ne. Kar ka manta mahaifin shi fa annabi ne. Mun gano wannan da kyau ko? Mahaifin shi annabi ne. Inda ba kyau kaga ba zai yi ba. Annabi ba zai haramun ba, ballanta na yi shirka. To amma al'adansu da addininsu bai hana ba, tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa zamanin Annabi Isa, yin haka a wurinsu ba daidai ba, laifi ba ne. To daga aiko annabi ne zuwa a tada kiyama, to yin haka sai a kasa biyu kuma don laifi ne. Kashin farko na ibada, kana yi ka zama mushriki, ka tsallaka haura katangan musulunci, yanzu baka tare da musulmi, sai ka nemi duk sunan da ya dace da kai ka liƙa ma kanka. Kashi na biyu kuma kana nan musulminka amma mai laifi, ka aikata haramun sai ka tuba kuma. Allah ya sauwaka. Wannan yana cikin tafsirin Ibn Kasir a juz'i na 2 shafi na 491 biktisar. Wa yaqulu Muhammad Rashid Rida inda tafsirihi. Rashid Rida da ya zo fassara faɗin Allah maɗaukin sarki wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ka ambata a lokacin da muka ce wa mala'iku su yi ma Adamu sujjada, wa huwa sujudun la na'rifu sifata. Malai ce wannan sujjada ne da ba mu san siffan ba, domin Allah bai gaya mana ba. Runkwabar da kai ne, a kamar ruku'u ne, a yaya ne, shi dai bai faɗi ba. Mun gano wannan da kyau ko? An kai goshi ƙasa, Allah dai bai faɗi ba, sujjada ya ce. Walakin usuluddin ta'allamna annahu laysa sujudu ibada. Sai da abin da muka sani na al'amarin da ya shafi addini da aƙida, to wannan sujjadan da Allah ya ce a yi ma Adamu ba sujjada ce ta ibada ba. Iz la yu'badu illa Allah, domin ba a bauta ma Allah, ba a bauta ma kowa sai Allah shi ɗaya. Wasujudu fil lugha at-tatamunu wal khudu'u wal inqiyadu. Ita ko sujjada to kankan da kai ne da tattara abubuwan da suke na rankwafar da duk wata matsayi zuwa ga Allah. Wa a'zamu mazahirihi kharra khururu nahwal ardi lil azqan. Amma kaiwa matuƙa na sujada shine mutum ya kwanta a ƙasa ɗoɗar, ya danna goshi da hanci a ƙasa. To shine ake ma Allah. Kowaye shugaban ƙasa ne, mataimakin shi ne, ministoci ne, 'yan majalisu ne, sanatoci ne, gwamna ne da mataimaki, kwamishinoni ne, a shugaban ƙaramar hukuma da kansiloli, sarki ne da fadawa, hakimai da dagatai da masu unguwanni, malamai ne da ɗalibai, masu arziki da gama garin gari. Duk waɗannan in za su gaida Allah sai sun sa goshi da hanci a ƙasa, don su ba kowa ba ne, Allah ne kowa. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Shi yasa ni musulunci ke ƙara burge ni. An gano wannan kuma ya tabbata addini ne wallahi daga Allah. Yanzu kaga wannan sujadan Allah kaɗai ake ma. Kuma duk wani babba da duk wani mai daraja da duk wani mai kima iri ɗaya za a yi. Muna tattauna da wani wanda ba musulmi ba, ya ce wallahi al'amarinku musulmi duk wanda ma ya musa abin da kuke a kan shi ƙarya yake yi. Kashi kaga ba wani babba da za a ce wai an zo za a yi sujada wai shi ba zai yi ba, sai in wata lalura ne kuma kun gaya mai yadda zai yi, ba zai iya tsayuwa ba, ba zai iya kaza ba, ga yadda zai yi. Sannan lokacin azumin ku tare kuke yi, in an tafi aikin hajji a lokaci ɗaya ake yi, sannan ku sa kaya uniform iri ɗaya, kuma ba a ware ibadanku da mai kuɗi da talaka, da sarki da bafade, gwamna, shugaba da talakawa, duk iri ɗaya kuke yi.
Ya dinga lissafo abubuwa wanda yake comparing tsakaninsu da mu, wanda namu ya fi zama a bisa tsari da fashion. Sun ce, to me yasa ba za ka musulunta ba? Ya ce gaskiyan al'amari shi abin da zai sa ba zai musulunta ba, kawai shi ɗan iska ne. Saboda a cikin addinin musulunci za a ce karkai kaza, karkai kaza, karkai kaza, shi kuma waɗannan abubuwan su ne rayuwan shi. Amma ya san abin da yake ƙarya ne, saboda wancan hanyar ba a hana shi waɗannan abubuwan. Ya ce domin yana musulunta za a ce daina shan giya, shi kuma gaskiya bai iya rayuwa sai da ita. Na ce ba matsala ka musulunta, ai a cikin musulmin ma akwai 'yan iska irin ka suna sha ai. Ya ce a shi in ya musulunta ko to ba zai saba dokan musulunci ba, zai daina. To kuma shi gaskiya yanzu bai shirya ya bari ba. Ya ce yana zina kullum sai ya yi, kuma a musulunci an ce ba a yi. Na ce aka musulunta? Sai ce a'a. Na ce akwai 'yan iskan musulmi suna yi ai. Haka ya ce shi komi ya gani zai ci, naman kare ne, naman alade ne. Kaga a musulunci an ce kar a yi wannan. Sannan yana ƙarya, a musulunci an ce ba kyau yin ƙaryan nan. Na ce akwai 'yan iskan musulmi suna yi, ka dai musulunta. Ya ce a shi in ya musulunta ba zai ƙara ƙarya ba, ba zai ƙara yaudara ba, ba zai ƙara cin amana ba, ba zai ƙara duk wani abu ba zai ƙara yi ba. To amma shi gaskiya dai ba dai yanzu ba gaskiya, amma zai musulunta. Da yake Allah shine almusawwir, sati guda da yin wannan maganar Allah ya kira ni a waya ce ya musulunta. Mun gano wannan. Ba daɗewa a daga cikin wannan hayaniyan da 'yan IPOB suka ɗauko suke yi, matan shi ta gaya man cewa ya fita zai je masallaci, suka buɗe wuta suka kashe shi a lokacin da suke wannan hayaniyan na sit at home. Muna roƙon Allah ya bashi darajar shahada. Mun gano wannan da kyau ko? Ya kyakkyawan cikawa insha Allah. Kaga abubuwan da mu 'yan iskan musulmi suke iya ba su damu ba, shi yana can abin da ke musulunci yana ba shi sha'awa da burge shi, yana cewa in ya shigo musulunci shi ba zai yi ba. To wannan matsalar mu ko wannan dukawan, ko wanda yake ganin in baka duka ba to baka ba mai girma girma ba, a sai dai ka koma wata al'umma a jahiliya. Amma in dai cikin al'umman manzon Allah ne, kaga wannan gaisuwan to shine daidai. Kuma na rantse muku da Allah, ba sarkin da zaka je gaisawa da shi wala bai miƙe ya gaisa da kai ba, babu shi. Saboda musulmi ne, abin da ya gina gidansa shine musulunci. Saboda haka dukkanin sarakunanmu na ƙasan Hausa sarakuna ne na musulunci. Kawai ana faɗa masa sarakunan gargajiya ne a dimokuraɗiyya da tsarin mulki, domin shi dimokuraɗiyya da tsarin mulki abokin gaban musulunci ne. To amma mu musulmi muna ganin masarautunmu a matsayin masarauta ne na musulunci, saboda imtidadi ne na jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo. Saboda mu ba mu da wata masarauta ta gargajiya a ƙasar Hausa kaf. Ba abin da ya dame mu da turawan mulkin mallaka sun ɓata addini, sun ɓata shugabanci na musulunci. Mu muna kallon sarakunanmu sarakunan musulunci ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Idan aka baka title a fada, to muna neman mu san fassara da ma'anan wannan abin da aka baka. To muna ganin shi a matsayin aiki ne daga cikin ayyukan musulunci wanda annabi ya zo aka ɗaura maka ka yi. Shi yasa muna kira ga sarakunanmu na musulunci, idan aka baka sarauta aka ce kai ne mai girma Madakin Zazzau, to a fito fili a bayyana mana me ma'anan madaki, me aikin madaki. A samu ƙwararrun Hausawa da suka san waɗannan abubuwan su zo su yi bayanin me ake nufi. Misali, kaga anan Zazzau akwai shirin da ake na zage-zage ko? Za ka ji ana bayanin ma'anan waɗannan sarautun da sunayen unguwanni da sauransu. In ka ji sai ga ashe tsari ne ma na musulunci. Kalmomin ma da yawansu za ga kawai fassara wani mukami ne na larabci da annabi ya taɓa ba wani sahabi aiki ko wani tabi'i ko wani rikakken hamshakin malami. Duk harkan ta musulunci ce. Jama'ar annabi, kuna gane wannan da kyau ko? To sai mutane sai su san ma'anan abin.
Sai ya zama kowa ya fahimci aikin da mukamin da sunan sarautar. Allah maɗaukin sarki ya ja zamaninku. To shine sai malin ya ci gaba da bayani yana cewa wasujudu fil lugha at-tatamun wal khudu wal inqiyad, wa azamu madahirihi khururu nahwa al-ardi lil azqan wa wada'u al-jabhati ala turab, da kuma sa goshi akan ƙasa. Kun gano wannan? Ya ce ba abin da ke burge shi irin ya ga wai an zo an zauna, wai duk musulmi sun yi abu iri ɗaya. Daga cikin abin da wancan yake gaya mai, ce ba abin da ke ƙayatar da shi irin ya ga an yi sahun sallah, za a ɗauko hoto ya ga wannan shugaban ƙasa ne fa, wai ya yi sahu, a yi ruku'u da shi, a yi kaza da shi. In an yi rasuwa ya ga an yi jana'iza iri ɗaya, ce a buɗe ƙasa a yau aka mutu, a sa mutum a rufe, kowa ya tafi, ba za a kashe ko kwabo ba in ban da likafanin da za a kai. Yace ba wanda ba zai sha'awan wannan addinin ba. Shi sa jama'a, mu musulmi muke da kayan tallata addinin mu fa, amma ya lalasaf mu tallata addinin ko mun ki. Allah shi kyauta. Wa kana inda alqudama min tahiyyatin nas lil muluki wal uzama. A da wannan sujadan ana yi masarakuna ne da masu girma. Wa minhu sujudi Yaquba wa auladihi li Yusuf alaihi salam. Daga cikin irin wannan girmamawa shine sujadan Annabi Yaqub ga Yusuf da yan uwan shi da suka yi. Kun gano wannan da kyau ko? To wannan malamai ku daina ɗauko ta kuna cewa gashi an yi sujada. Ku ji tsoron Allah, ku ba jahilai ba ne, ku malamai ne, ku masu bin shari'a ne, ku ba 'yan son zuciya ba ne. Ku daina ƙoƙarin yin waɗannan abubuwan. Kun san wancan shar'u man qablana ne, kuma sun yi ne ala wajihil ibada ko ala wajihi ta'azim. Mu annabin ya zo da saƙon nan, ko kun fita daga cikin tawagan manzan Allah ne? In kun fita daga cikin tawagan manzan Allah ne, kun ga abu yayi sauƙi. Sai a tambaye ku, to yanzu kuna wata tawagan ko ku? Wannan bayani na cikin Tafsirul Manar, juz'in farko, shafi na 265. Qala ce wa Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yuslihu li basharin an yasjuda li bashar. Bai halatta ga wani ma wani sujjada ba. Walau salaha li basharin an yasjuda li bashar, da zai cancanta wani ya sujjada ga wani, la'amartul mar'a an tasjuda li zawjiha, ya ce da mace na umarta tema mijinta sujjada, min azmi haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙin miji akan matan shi. Kaga da mata sun san irin wannan ko da an zauna lafiya da su. Daga sanda kike ganin ai yanzu matsayin ki ɗaya da mijinki, daga ranar kika shiga wahala kuma kin bata, kuma ba ki taɓa zaman lafiya ba. Mun gano wannan? Mijinki na gaba da ke, ke ba sa'an shi bace. Mijinki ne sarki, mijinki ne shugaba, shine babba, ke kuma mai bi. Kadai an ce za ki ce ba za ki ba ne inda ya ce ki saba ma Allah. Kuma wannan taron da ake a zaure ko a masallaci a ce za a ɗaura aurenki da wani, taro ne aka haɗa gari don a sanar da duniya cewa wane mijinki ya yi ma iyayenki ritayan aiki, yanzu duk wani ɗawainiya da umarni da hani da kaza da yake a kansu a kanki yanzu sun ɗauka sun bashi, yanzu shine oga. Idan aka zo rantsar da gwamna ko shugaban ƙasa, musamman shugaban ƙasa, ba ka ganin jami'an tsaro suna haɗa tutoci na ɓangarorin tsaro gaba ɗaya a tara a miƙa mashi, a miƙa mai kundi, a miƙa mai kaza. Sai ADC ne kowane ne koma ya sara ma sabon shugaba. Yanzu fa wancan tsohon shugaban nan take an kwance mai anini ne fa. Yanzu umarni da hani ba wannan ne zai yi ba, waye zai yi wannan? Kuma yana tsaye na kallon ikon Allah. To shine abin da aka yi fa. Shi yasa a musulunci da mahaifinki zai ce miƙe, sai mijinki ya ce zauna, in kika tsaya a tsaye sai Allah ya tsine maki albarka da naki uban. Zama zaki. In ya ce ni ne ubanki, ya ce gaskiya kai ne ubana, amma yanzu umarni na mijina ne, ku ne kuka yi taron yi ma kanka ritaya ai.
Mun gano wannan da kyau ku? Kai ne ka ce na ba da, shi kuma ya ce me? Na karɓa. Aka ce ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da kaza ya tashi daga kan shi ya koma, ba ka kai ba. Hatta umarni da hani ma ya tashi a kan shi kwata-kwata. Yanzu in yana son ya magana da yashi sai ya nemi izininka, in zai ba da umarni sai ya gaya maka kai ka bayar, ko ka nemi izini, zan ma 'yata umarni kaza, sai ka je ka yi, shikenan. Amma kima da daraja na uba fa yana nan. Amma yanzu al'amru da annahayu ya tashi akan kowa sai kan miji. Yasa wata lalatacciya tana jin umarnin ƙawaye ma, saboda bata san waye miji ba, sai da karanta mujalla da littafin soyayya, ta kalli fim, sai ta kwaikwayi wannan fitsaran tana ma mijinta, saboda bata san waye ba. An gano wannan? Shi yasa ya zama wajibi limamai, malamai, iyaye da sauransu da kuke halartar wajen ɗaura aure, to ku riƙa fitowa fili kuna faɗin waɗannan maganganun ana jin su. Ce to baba, eh, kai ne waliyin wancan, eh, to yanzu an maka ritaya. Ya ce ban gane ba. A yanzu an cire ka aiki, yanzu a riƙa girmama ka ne tabarrukan. Yanzu ga mai girma nan na farilla da wajibci. Shi haka abin yake, a shi haka abin yake. Kuma ka je ka gaya ma yakka wannan ta sani. Jama'a, miji abin wasa ne? Miji ƙaramin mutum ne? An gane wannan? Amma ba su fahimci wannan ba fa. Sai da ce uban nawa, sai da ce eh mana ubanki fa, ai ba zagi ba ne, lallai ubanki yana ƙasa na yanzu, cin da ni ne mijinki yanzu kina ƙarƙashi na ne. Da aljannan ki na ƙarƙashin kafin iyayenki, yanzu kuma aljannan ki ya dawo ƙarƙashin kafan wa? Kafa na ne. Shi yasa wata da ta zo wajen Annabi ya ce ki je ki duba ki ga wani matsayi kike wajen mijinki, shine aljannan ki, shine wutanki. Shi yasa an ka zalunce ta, ka ci amanan ta, ka wulaƙanta ta, kai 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 ga su nan ba iyaka, ana zuwa lahira sai Allah ya ciwo kwalanka. Manzon Allah shine lauyan da zai kare ta, kuma kai ka san ba za ka yi firi ba sai mala'iku su wala kiri sun kera ka, sun casa ka, sun hukunta ka. To da yanzu kai mai iyayen ta ritaya kuma ka ci amananta, to rikici kai da manzon Allah kuwa. Allah shi kyauta. Wannan hadisi al-Imam Ahmad ya fidda shi a juz'i na 3 shafi na 158. Haka al-Imam al-Bazzar kamar yadda zuwa cikin Majma'uz Zawaid a juz'i na 9 shafi na 4. Al-Imam al-Haythami ya ce rijaluhu rijalus sahih غير حفص بن أخي أنس وهو الثقة ووافقه الألباني في الإرواء. الإمام الألباني ya ce lalle wannan hadisi kyakkyawa ne a cikin Irwa'ul Ghalil juz'i na 7 shafi na 55. Wa an Qais bin Sa'ad radiyallahu anhu qala ataitu al-hayra fara'aituhum yasjuduna limarzaban lahum. Yace naje garin Haira sai na ga suna yi ma shugabanninsu sujada. Su wannan marzaban ai jagoransu na yaƙi, shugabansu barde jarumi, to sujada suke mashi. Faƙultu ya Rasulallah, sun ce ya manzan Allah, a haƙƙo an yusjudu lahu, wanda ya fi cancanta ya mai sujada ai kai ne. Fataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faƙultu inni ataitu alhayra fara'aitu yasjuduna limarzabanin lahum fa anta ya Rasulallah a haƙƙo an nasjudu laka. Yace ya manzan Allah, ba wanda ya dace mai masujada sai kai. Qala, sai ce a ra'aitu law marartu ala kabari a kuntu tasjudu lahu, law mararta ala kabari a kunta tasjudu lahu? Qala la. Yace da zan kwanta a mutu a sa na kabari, in ka zo wuce za ka yi min sujada? Sai ce a'a. Qala, ce fala taf'alu, ka ku saki ka za ka yi min sujada. Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, da zan yi umarni wani ya sujada ga wani, la'amartun nisa'a an yasjuduna li azwajihinna, ya ce da mata ne ma umarni su ma mazajensu sujada. Lima ja'ala Allahu lahum alaihim min alhaqqi, saboda abin da Allah madaukakin sarki ya ɗaura masa na haƙƙi. Al-Imamu Abu Dauda ya fitar da wannan riwaya a lamba na 2140, Hakim a juz'i na 2 shafi na 187, Baihaqi a juz'i na 7 shafi na 291. Al-Imam Hakim ya inganta shi, al-Imam Zahabi ya ce haka abin yake. Wa qala Tibi: huwa al-Husayn bin Muhammad bin Abdullah Tibi min ulama al-hadis wa tafsir, lahu rududun alal mubtadi'a. Shi wannan malami ya yi raddodi da yawa kan 'yan bida'a. Kana kariman jawadan, mutum ne jarumi mai alheri, mai tsawon hannu wajen kyautata ma mutane. Lahu mu'allafat, yana da rubuce-rubuce masu yawa. Ya rasu hijira da shekara 743. Ya ce ai isjudu li hayyin lazi la yamut, in za ku yi sujada to Allah kaɗai ne za ku yi ma wanda yake rayaye da baya mutuwa. Waliman mulkuhu la yazul, sannan za ku yi sujada ne ga wanda mulkin shi baya gushewa. Fa innaka innama tasjuda lil an muhabatan wa ijlala, yanzu ka ce za ka yi min sujada, za ka yi ne saboda kwarjini da girmamawa. Fa iza surtu rahinin ramas imtana'ata anhu, yau in na zama bana duniya ko na zama bana kujeran mulkin, ai ba ka ƙare ba kuma. Ya zama ibadan ganin ido kenan, girmamawan ganin ido. Saboda haka ka aje wannan kai ma Allah kawai, ni kuma in mun haɗu mu bi umarnin annabi ni da kai mu gaisa. In ga baban ka ce assalamu alaikum ya abi, ku danna hannu ko zunubai su zube. In ka da sirkinka ka miƙa mai hannu ku gaisa, shi ma babanka ne, ubanka ne ai. An gano? In ga sarki, ai shugabanka ne, ka miƙa mai hannu ku cafe. In ka gawa gwamna, ka miƙa mai hannu. Kana haɗuwa da shugaban ƙasa, danna mai hannu, shi ma idan nuna shi kawai zunubanku su zube. Jama'ar annabi, muna gano wannan da kyau ko? Yawwa, in ga malam ma ya zo da naɗi da alkyabba, miƙa mai hannu kawai zunubai su zube. An fahimci wannan da kyau ko? Wannan yana cin Aunul Ma'bud, juz'i na 6, shafi na 187. Wa yubayyinu Ibn Taymiyyah hadhihi al-mas'ala fa yaqul. Al-Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi Abul Abbas ya ɗauko wannan mas'ala ya tattauna ta, ya ce amma ta ƙabilar ardi wa wada'ur ra'asi wa nahwu zalika mimma fihi sujud mimma yaf'alu a qudama ba'd ash-shuyukh wa ba'd al-muluk fala yajuz. Yace irin abin da ake na rankwafawa a kai goshi ƙasa, kamar yadda da da can ake ma malamai da dattawa da sarakuna, Ibn Taymiyyah ya ce fala yajuz, bai kamata ba. Bal la yajuzu alin hina, ya ce rankwafar da kai haka shi ma bai halatta ba. Kan ruku'i aidan, rankwafar wanda ya kai ga ruku'u. Kama qalu lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ar-rajulu minna yalqa akhahu ayanhani alahu. An ce ma annabi mutum ne ya da dan uwan shi zai rankwafa ya gaishe shi. Qala la, nabi ce a'a. Wannan hadisi al-Imam Ahmad ya fitar da shi a juz'i na 3 shafi na 198. Haka Tirmidhi ya kyautata shi a lamba hadisi na 2728, Ibn Majah a lamba na 3702. Wai jama'a, duk waɗannan nasoshin wai babu su ne? Duk littafan nan ba ku da su ne? Kawai malam siyasan addini, a ba na son wani shi ya faɗa magana, maganan tashi ce ta annabi ce ba, shi ma annabin ba ka son shi ne? In wane ya maka laifi, annabi ya maka ne? Jama'a, in za musulunci mu yi duka, udkhulu fi silmi kafa. Amma raba kafa zai zama a tu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd. Ka yadda da wani ɓangare ka bijire ma wani ɓangare, a za ka ci bugu a lahira kuwa. Allah ya sauwaka. Wa amma fi'il zalika tadayyunan, amma yin sujada domin addini wa taqarruban da neman kusanci, fa haza a'zamul munkarat. Ibn Taymiyya ya ce wannan laifi ne babba. Wa man i'taqada mithlu hadha qurba wa tadayyunun, duk wanda kuma ya kudirce a ran shi wannan addini ne da neman kusanci yake ma wani ta hanyar yi mai sujjada, fa huwa dhallun, to wannan batacce ne, muftarin, wanda ya ma Allah ƙarya. Bal yubayyinu lahu anna haza laysa bidinin wala qurba. Abin da yake wajibi ga malamai Su tsaye wajen yi ma wannan mutumi bayani cewa abin nan da kake ba fa addini ba ne ko ba kusanci ne ga Allah ba. Fa in asarra ala zalika, in an mai bayani ya doge, ya taurari, ya ci gaba, istutiba, to a tsare shi ya tuba. Fa in taba, in ya tuba ya bari shi kenan, wa illa qutil, ya ce in yaƙi cin da ya canza Allah a kashe shi. An gano wannan da kyau ku? Amma kaga ba yana yi kawai sai ka ɗauko kaulasan kawai ka danna mai a goshi, sai fasata ya ce dan ma in baka haushi bari in ci gaba. Yana mutuwa a sa su wala kiri su kai shi wuta, kai kuma ka ɓata addini. A'a, abin da ya kamata shine ku yi masu wa'azi bil hikmati wal mau'izatil hasana su gane. In sun gane fa lillahi alhamd. Kuma waɗannan nasoshin ba za a ɓoye su ba, za a gaya musu gaskiya. Fatan mu shine kowa ya gane, fatan mu shine kowa ya shiga aljanna. Wannan magana yana cikin Majmu'ul Fatawa, juz'in farko, shafi na 372, biktisar. Wa yaqulu aidan, har ila Ibn Taymiyya ya ce, wa amma wada'ur ra'as indal kubara, ɗaura kai ko goshi da ake yi a ƙar a wajen manya, mina shiyuhi, dattawa da malamai, wa ghairuhum, da wasunsu, auta qabilil ardi, ko a tinkari ƙasa a sumbance da saboda girmamawa, fa innahu mimma la naza'a fihi bainal a'imma fi nahyi anhu. Duk shugabanni, malamai masu wa'azi sun tabbatar da wannan ba daidai ba ne, a hana. Bal mujarradul linhina bizahari, ya ce kwantar da baya ma yayin gaisuwa da gairin layi azza wa jalla manhiyun anhu, abu ne wanda shari'a ta hana. Kai ba sai ka kaje baki ne za a gane abin da kake hana ba kyau ba. Yanzu Ibn Taymiyya ya kaje ne a nan? Ya zagi wa? Ya kafirtar da wa? Ya mushirkantar da wa? Waɗannan maganganun ne Ibn Taymiyya yake faɗi. Maƙiya su kuma sai su kwaso, sai su zo sai su ce ai ya ce kaza, a sa ka ƙi karanta littafin shi, a sa ka ƙi amfanuwa da shi. Shi bai Ibn Taymiyyan nan fa malami ne da duniya ta sallama mashi ba. An gane wannan da kyau ko? Ibn Kasir, duk da shaharan shi wajen tarihi da tafsiri da kaza, ɗalibin shi ne. Al'imamu Zahabi, kalli dai Siyar A'lamin Nubala, almajirin Ibn Taimiyya ne. Irin su Ibn Abdulhadi almajiran shi ne. Sa al'imamul Mizzi, kalli irin abubuwan da suke na ilimi, su kansu fa da authority a farkan ilimi, almajiran shi ne. To shi Ibn Taimiyyan nan waye shi? In ana lissafo maka ɗalibai ɗaliban Ibn Taimiyya, suka ce yanzu wane ma ɗalibin shi ne, wane ma ɗalibin shi ne. To shi to ya yake shi? Shine wani malami yana bayani Ibn Taimiyya, ya ce in ka zo gaban shi kawai shi mutafannini ne, duk abin da ka zo da shi zai biya maka. Matsalan shi baya saurara ma bida'a ne, baya saurara ma shirka ne, bai saurara ma kafirci da miyagun al'adu, bai yadda da fasikanci da son zuciya ba, amma kuma yana magana bil hikmatu wal mau'izatil hasana. Mun gano wannan da kyau ko? To shine duk wanda ya sha bid'a sai ga baya son Ibnu Taymiyya. Yanzu kalli Majmu'ul Fatawa Kubra, fatawa ce fa ga ta na a kwance wajen mujalladi ɗaya ɗaya wajen 40. In an matse shi zama mujalladi 10, juz'i nawa? Mujalladi 20, juz'i 40. Algatu malam, me kaza kaza ne? Algatu malam, me kaza kaza ne? An gano wannan da kyau ko? Allah ka shiryar da mu. Wannan magana cikin Majmu'ul Fatawa, juz'in farko, shafi na 372. Wa yaqulu fi mawdi'in thalis, a wajen na uku, Ibn Taymiyya ya ce, wa hujratu nabiyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kun ga ɗakin da kabarin Annabi yake ciki, ɗakin na na Aisha, wa hujratul Khalil, da ɗakin da gawan Annabi Ibrahim take, wa ghairuhuma min al madafin allati fiha nabiyyin, da duk inda aka binne wani annabi, wa rajulun salih, da mutumin kirki, la yustahabbu taqbilaha, shari'a ba ta son ka je kana sumbantan ginin, wala tamassahu biha, ko shafan katangan kana shafawa, bittifaqi la'imma, duk malaman musulunci sun haɗa kan haka. Abin da aka ce ka je kai masa sallama, kai masa salati. An gano wannan da kyau ko?
Ginin ba abin da zai maka. Inda ginin zai wani abu, shi annabi da zai faɗa da bakin shi, da Qur'ani ya sauka da bayani kan haka. To ana faɗin wannan ɗan bida sai tsalle ce ba sa annabi, ba sa annabi, ba sa annabi. To kai kana son shi? Mun gano wannan da kyau. Kai kana son shi? Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Inda gaske kana son shi, kai mai da'a mana, ka kantar da sunnan shi. Bal manhiyun an zalika, amma sujudu li zalika, amma ka je ke sujjada fa kufurun, wannan kafirci ne. Ka ce aka yi ma annabi sujjada bayan ya hana? Sai ce to kaga Ibnu Taymiyya ya kafirta musulmi. A bai kafirta musulmi ba, kai ne kai ma wani sujjada ya ce ka zama kafiri. An gano wannan da kyau ko? Saboda addinin shi annabi ce a yi ba, kai ka kirkira ka yi. Wannan ya ci Majmu'ul Fatawa, juz'in farko, shafi na 372 biktisar. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Wannan shine ƙarshen tafsirin Soto Sat da wannan ɗan takaitaccen bayan da muka ce za mu yi. Idan Allah ya raya mu gobe, da izinin Allah za mu tashi tafsirin Suratu Zumar, mu ɗiba mu ga kwanakin da ya rage mu kulla tafsiri, kuma me za mu ɗiba a cikin suran. Daga nan kuma sai mu ce Allah ya kai mu baɗi har zuwa baɗin baɗaɗa, ya sa albarka a ciki. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.